Jama'a, bariki ba ta yi ba. Ku duba ku ga Ramadan ɗan dambe da ya tashi zai yi aure, sai je ya duba yarinya ko dai cikin danginsa ko kuma cikin unguwarsu, ko da tana yawo ba inda yake zuwa ba, ya aura. Kuma ta amince, kuma iyayenta suka amince, kuma suka ba da goyon baya har suka amince da shi ya auri 'yarsu. Amma ku duba ku ga cewar matan da suke zuwa gidan damben ga su nan a zube, wanda idan adalci za a yi cikinsu ya kamata a duba wata a rage. Idan ana ragewa, ana ragewa, ana ragewa, to har za a wayi gari babu mace ko ɗaya a ciki. Ya kamata mata mu yi wa kanmu faɗa, har da ni. Akwai abin da za ka ga ana yi rayuwa, amma namiji sai ya tsallake ki ya je ya auri wacce yake tunanin cewar zai iya samun kwanciyar hankali da nutsuwa a kanta. Kar ki tunanin cewar kina lokaci a guri ko a gidan gala ko a gidan dambe, kina lokaci kina ɗaukar wanka, maza suna kallon ki, suna rushing ɗinki. Ƙarshe idan ba kya shaye-shaye, kin ga wasu suna yi, kina fitowa kina riƙe siga. Daga lokacin da ko da mai zuwa gidan damben ne, daga lokacin da yake son ki, yake ƙaunar ki, ya ga kin fito cikin gidan damben kin sai sigari kin kunna, kin je kin samu guri kin zauna, kin ɗora ɗaya kan ɗaya, kin turo ɗan kwali gaba. Daga lokacin da ya ga kin yi haka, daga lokacin zai fara shakku a kanki. Daga lokacin son ki zai fara raguwa a cikin zuciyarsa. Ba komai ya kamata mu dinga ɗauka abin da ya dace ne ba. Kar ki ɗauka don kina gidan gala ba za ki rayuwa mai kyau har wani ya ganki ya ce zai aure ki ba. A gidan gala za a ce kina ke 'yar solo ce, amma salloli 5 babu wata take tsallake ki. Sannan idan shigar banza ce, za a ce kina ɗaya daga cikin matan da ba sa shigar banza. Idan rashin kunya ce, za a ce ba kya ɗaya daga cikin matan da suke rashin kunya. Idan shaye-shaye ne, a sa kina shaye-shaye, amma duk abin da kike sha ba wanda ya isa ya ga cewar kin fito cikin mutane kin sha. Daga lokacin da aka ce waɗannan ɗabi'unki ne, daga nan wani zai fara tunanin cewar ya.